Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Baguwar Rayuwa kashi na 57 na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda ke zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Muryar shi naji yana faɗin, "To batun karatunki, ko da yake in son samu ne ki zauna a gida kamar kowace mata aure zai fi min daɗi. Na ki jinin mace mai yawan fita a rayuwa, na sha faɗa miki hakan a baya. Zan miki ƙoƙarin duk wani abu da zaki buƙata na rayuwa. Idan kin yi la'akari da irin halin da muke ciki na rayuwa, rayuwar ma har nawa take a gare mu yanzu." Na ido ne na kalle shi, na ga ya zuba min idanuwa yana sauraron amsar da zan bashi. Sun koyar da kaina ƙasa ne na furta, "Uncle, na haƙura da karatun." "Kin haƙura fa kika ce da karatun?" Kada kaɗa mishi kai ne. Ya nisa ya ce, "Saboda me kika ce haka? Kin sha faɗa mini kina son yin karatu a baya." Na ce, "To yanzu na fasa." "Saboda me? Ko nan abin da na faɗa yanzu kika fasa cika burinki?" A hankali na ce, "Ito duk mai hankali yayi tunani haka ɗin ne. Dan me kuma nake buƙata ga karatu yanzu banda in zauna a ɗaki na nemi ladan aure? Dan maganar ka gaskiya ne, har wani rayuwa zai bani sha'awa bayan wannan da nake ciki? Idan na duba da dafin mutuwan da ke a jikina, karatun ma ƙarshe in yi ban mora ba. Gara kawai in zauna a rungumi kaddarata da hannu biyu ya fi min." "Hakan ya yi miki, don bana son daga baya ki yi kuka da ni." "Ko kaɗan ba zan yi kuka da kai ba. Ni dai zan yi iya ƙoƙarina wajen kare miki haƙƙinki da na buƙatunki. Insha Allahu yayi min, zan zauna in kula da gida da kuma buƙatunka. Na lura kai ma hakan ya fi maka. Dan dai kaga ina sha'awar karatun ne shine kake goya min baya." Guntun murmushi yayi, ya ɗago ya kalle ni ya ce, "Hakan na da kyau, dan kin fara cinye jarabawa da nake gwada a kanki. Saboda haka na yi miki alƙawarin zaki riƙa amsa albashi kamar yadda nake ba sauran ma'aikata na duk wata." Katse shi na yi da faɗin, "A uncle, gaskiya ni." Ji na ya rufe mani baki alamun na yi shiru. A hankali ya ce mu a hankali yake magana ya ce, "Dama don me ake yin aiki? Saboda neman kuɗi da tallafawa kai. Don haka shawarar da na yanke kenan akan rashin karatunki. Duk kuma lokacin da na ga kin samo salon ɓata mi da irin takunku na mata, sai in canza ra'ayina zuwa wani nau'in. Dan kin san mace ba ta da wuyar canja halinta. Dan gashi kwana nawa da auren mu har kin koya min rashin zaman gurin aiki. Gashi yanzu sai dai na dawo. Burina kawai na dawo na kalli sake a ido na." Miƙewa ne ina shirin gudu cike da jin kunya abubuwan da yake faɗa min wai kan na ɓata shi. Riƙon hannuna ya ce, "Ina kike ƙoƙarin zuwa?" Na ce, "Zan je wajen su momi ne, kar su shigo nan." "Ai ba za su shigo ba." Sai da ya fara jin kiran sallah tukunna muka watse domin tafiya yin sallah. Da daddare har ɗakin su Gwaggo ya shigo ya same su akan yana so su fito mu ci abinci tare da su. Ba su so hakan ba, amma haka ya ja su da hira har suka saki jikinsu suka fara cin abincin. Bayan mun gama na kwashe kayan ya zauna da su suna mishi hira, a nan yake fahimtar Yaya Sa'adu kamfanin da yake aiki da su yanzu sun durƙushe. Ni dai ɗaki na koma na faɗa wanka don na ga sabon angon na ba na wasa ba ne wurin son tsafta. Shi yasa na shirya wa yin hakan, domin ko da can dama ba laifi akwai da tsafta. Da kuma huɗubar da Amina ta yi min na cewa ko da yaushe in zama cikin wanka da kamshi. Ƙofa na ji an turo, ko ban duba ba na san waye ya shigo. Shigowa ya sanye da jallabiya mara hannu, yana riƙe da kwaf yana shan abu a ciki. Sai dai ba zan ce ga abin da yake sha ba. Kai tsaye ya nufo ni, sai da ya shanya abin sannan ya tambaye ni, "Kin sha magani kuwa?" Kai na girgiza mishi alamar a'a. Zama yana faɗin da ko tare da faɗin, "Kina wasa da shan maganin ki, Safiya. Kin san idan kika yi kwana ɗaya baki sha ba zai iya tambayar ki fa." Miƙewa ne na buɗe wardrobe ɗina na ɗauko kwalin magani ina ɓarewa. Ya ce, "Miƙo min in gani." Karɓa yana dubawa ya miƙo min tare da faɗin, "Akwai wanda na anso a Italy, zan baki ki gwada, sai dai yana da matuƙar ƙarfi sosai. Idan kin sha zai sa ki cin abinci sosai, amma yana da aiki sosai a jiki." Ƙofa na nufa don in ɗauko ruwan da zan haɗa maganin da shi. Na ji ya ce da ni, "No, bar shi, idan mun je ɗaki kya sha." Kallon shi ne da sauri ya ce, "Yes, ɗaki na za mu yau, ko kin fi son kullum ɗan kwali ya ja hula?"
Har a riƙa sa mana ido a gidan nan. Dan ni gaskiya ba yanzu nake son Goggo ta koma ba. So nake ta ɗan zauna da mu na ɗan wani lokacin kafin na maida ta. In so samu ne. Har da momi ɗin, dan matar na da daɗin zama. Murmushi ne ya ce, "Uncle, ai sai ka sa a zage mu. Daga kawo amarya sai su samu wuri su zauna." Ina faɗin hakan kamar zan yi kuka. Ya ce, "Come on, waye zai wani zage mu? Ai an san gidan da suke balle a faɗa haka, ko baki son zaman su ne sun takura miki ke da angonki?" Wani kallo ne mai na ba haka ba ne. Ya ce, "Da Allah to ya kamo hannuna, ki taho kawai mu tafi, ni bana son wannan cogewar da yake kamar ba mijinki ba." Ai kuwa sai da muka je ɗakin nashi tukunna na sha maganin kafin mu kwanta. Washe gari sai ya Sa'adu suka iso Abuja dan ɗaukan momi su tafi, amma sai uncle ya ta dinga ja musu rai. Haka ya ja sa zuwa kwana 4. Ranar da za su tafi ne ya ke gaya min uncle ya ɗauke shi aiki a kamfanin shi tare da bashi wurin zama da iyalan shi. Kuma yaya Sani zai zo don shi ma an sama mishi aiki a nan. Na yi murna ƙwarai, ko banza ni ma na samu dan uwa a kusa da ni. Yanzu abokin shawara ga matar shi Samira, muna shiri da ita sosai. A rana na biyar din suka kama hanyar su suka bar ni cike da kewarsu. Dan zaman su a gidan ba ƙaramin jin daɗi nake yi ba. Gidan ya rage daga ni sai Gwaggo, wacce da ƙyar a ranar ta fito falo. So biyu koyaushe tana ɗaki tana sallah sai lazimi ko kuma kallo. Sai in dare yayi ya dawo gida zai dan je gunta su dan taba hira, wani lokacin har da ni. Sai Zara da har yanzu bata gama sakin jiki da ni ba. Sai dai akwai ta da son kallo, ko yau a cikin kallo, ko da yaushe a cikin kallo take ita. Na tambaye ta karatu ba, take ce min ta gama sakandare. Bana jiran jarabawa take yin yanzu. Ina kula da shi, duk lokacin da ya zo ya same mu da ita zaune sai ya ɗaure fuskar shi har yarinyar ta ɗan shiga tsarguwa. Da ta ga lokacin dawowar shi gida yayi za ta shige ɗaki, ba za ta ƙara fitowa ba kuma. Ranar nan ina tambaye shi me yasa yake mata haka, sai cewa yayi da ni cikin tsawa kada na ƙara mai maganar wannan yarinya dan ba zama na take yi a gidan ba. Da sauri na ce, "Uncle, in ba zaman ka take yi ba, zaman wa take a gidan? Ina kai Hajiya ta ba ita mu zo da ita don ɗebe kewa." Bai yi magana ba sai miƙewa da ya fice ɗakin ya koma ɗakin karatun shi ya zauna. Ni kan abin ya ɗaure min kai, sai na ja baki na ne shiru har na je gun Gwaggo na zauna muna hira. Hankali na yana gurin shi, na haka na ce ma Gwaggo ina zuwa. Kicin na shiga na haɗo mai snack da drink, zan nufi ɗakin da yake. Da sallama na tura ƙofa. Ban tsammanin zai amsa min ba, sai dai ya ɗan juyowa da ya mayar da kanshi ga abin da yake yi a cikin laptop ɗin shi. "Sannu da aiki, uncle." Sai da ya sauke ajiyar zuciya iya amsa min da yawa, "Sannu madam." Na ce, "Ga abun motsa baki nan na kawo maka. Ka ɗan jiƙa a maƙoshinka." Na je na juya zan fice daga ɗakin sai na ji ya riƙo min hannu yana cewa ba tare da ya bar abin da yake yi ba, "Ba za ki ƙarasa ladanki ba? Kin kawo min abin sha ba za ki zuba min ba, za ki wuce ko?" Dawowa ne na tsaya ba tare da na yi magana ba, na fara zuba mishi a cikin kwaf ɗin da ke saman tire ɗin. Mika mishi ne tare da ɗan rusunawa. Sai lokacin na ga ya ɗauke kanshi saman system ɗin yana faɗin, "Na gode." Na ce, "Aiki na ne hakan." Ya zuƙa yana lumshe idanuwan shi. Ya mayar da kwaf ɗin cikin tire ɗin yana mai da kanshi saman laptop ɗin. Jiki ya sanye na fita daga ɗakin. Yana aiki yana cin dambun naman da ya ji kayan ƙamshi, sai lumshe idanuwan shi yake yi. Ban koma bi ta kanshi ba, na tsaya kicin da falo na gyara. Ina gab da karasa na ga fitowar shi daga ɗakin. Har yanzu fuskar shi babu walwala. Da gefen ido ya kallo ni ya shige ɓangaren shi tare da rufe ƙofar da ƙarfi. A raina na ce ga magana Aisha ta fito, magana da take faɗa min. Nan maganar momi ta faɗo min a rai. Idan ya yi fushi ke za ki kwantar da fushinki ki bi shi. Sai ya zama na ya ji daɗi. Amma idan ya yi fushi ke ma kin yi fushi, to wa zai kwantarwa da wani fushin nashi? Wataƙila ma fushin da yake yi da dalili. Ɗakin Gogo na leƙa na gaishe ta, nake gaya mata lokacin sallah ya gabato. Ta ce har na ɗoro alwala. Wannan gidan naku ba a jin kiran sallah. Dariya ne mata na ce ba ga agogo nan ya soyo miki ba? To shi zai riƙa nuna miki lokacin sallah. Na ce yanzu dai kin ji ya kiran sallah yake yi. Tunda dai kin ji ya yi kiran sallah, ai sai ki tashi ki sallah. Dama agogon an yi shi ne haka, da lokacin kiran sallah yayi zai miki. Ina dariya na ce Ina dariya na ƙare maganar, saboda yadda Gwaggo take taɓe baki abin bai gamshe ta ba. Fita ne ina yi mata dariya, shi ma na ga ya fito zai tafi sallah, domin sallar jam'i ba ta wuce shi. Bayan isha'i na gama komai, har abincin shi yana saman tebur. Na koma ɗaki na shirya cikin wani dogon riga baki mai hannuwa shara-shara. Ta ji kwalliya har ƙasa da ƙananuwan stone. Ban fito ba sai da na ji motsin shi a falo yana sauraron news, hakan ya sa na fitowa daga ɗaki. Na bulbula turare a jikina sai kamshi nake yi. Kamshin ya haɗe da sanyi AC falon yana saukar da wani imuntaccen kamshi. Ya kalle ni ya kau da kai ya ci gaba da kallon tibin da ke gaban shi. Har na ƙaraso gaban shi cikin dauriya, na ƙaraso gaban shi na ɗan duka daga bayan shi tare da sakalo hannuwa na, na ce, "Sannu da hutawa, uncle." Ɗan murmushi ya saki da bai sauka kan bakin shi ba ya ce, "Barka da gida, madam ɗin uncle." Zagayo da ni ya zuwa gaban shi ya zaunar da ni saman kujerar da ya gefen shi yana mai ci gaba da kallon shi. Sai dai har wannan lokacin bai saki hannuna da ya riƙe ba. Cikin dauriya na ce, "Uncle, ga fa abincinka can kar ya sanyi. Ɗauko min na ci a nan." Miƙewa ne cikin wani taku da ban san na iya shi ba na nufi dining ɗin. Na kwaso kayan da na jera a kai. Sai lokacin ya sauke wata irin ajiyar zuciya har ina jin shi dan na kusa ƙarasowa wurin shi. A raina na ce, zuciyar manya kenan. Ashe akwai aiki a gabana. Dan wannan magana yake ta jawo rai haka, anya kuwa zan iya? Sai da na gama jera na ce bismillah, na samu wuri a ƙasa na zauna tare da jan plate na fara zuba mai. Ganin kayan tare a gaban shi kashi-kashi yasa ya ce min, "Me haka? Yau John ya koyi mana girki?" Ban yi magana ba sai ci gaba da buɗe abubuwan abincin ne inda na fara zuba mai tuwon shinkafa da miyar shuwaka da ta ji agusi da manja, sai nama manya-manyan yanka. Ƙamshi ne ya kaure falon a lokacin da na buɗe farfesun kifin da na haɗa wanda na yi amfani da kayan yajinmu na gargajiya. Gani ne ya sauko ƙasa, abin wanke hannu na jawo tare da ɗauko ruwan ya wanke hannun shi. Domin hannun ma ba da kanshi ya wanke ba, miƙo min ya alamun in wanke mishi. Na ce, sarauta yau ta tashi kenan. Haka na zuba mai ruwan ina wanke mai hannun. Sai da ya fara ci ya ce, "Ke fa ba za ki ci ba?" A hankali na ce mai mun ci ni da Gwaggo da kuma Zara. Na ga ya ƙara haɗe rai ya bismillah ya fara ci har ya ƙare bai yi magana ba. Ni ne ina zaune na saka ma TV ido ni ma kamar mai sauraron abin da ake faɗa. Nan ko zuciyata tambaya ta take yi, me ka wannan matsalar haka wai? Na ji ya ce John ya yi abincin nan. I kawai na bashi amsa da shi na fara haɗa kayan ina kwashewa, na bar shi da farfesun yana sha a hankali yana kallon TV. Na ya gama na kwashe na ɗauko abin ƙamshi. Na zuba a wajen domin ƙarnin kifin ya bar wajen. Zama ya a kasan tare da jingina bayan shi a kujerar da ya sauka a kai. Tare da miƙe ƙafafuwan shi a ƙasa yana kaɗa sa a hankali. Zaman na ji shiru ya yi wa, don haka na miƙe zan leƙa ɗakin Gwaggo. Ya ce jimana na da na zauna cikin basarwa ya ce, "Gwaggo ta yi min magana zuwa gida yau da safe, don haka nake son ku fita a yi mata tsaraba zuwa gobe." Allah ya kai mu na ce, na juya na wuce a bina. Bina yi da kallo ko me ya tuna ran shi sai ya ga bai kyauta min ba ya sauke ajiyar zuciya. Me ya laifi na a cikin wannan magana? Daga tambaya kawai ya ɗora min laifin da ba nawa ba. Na san na yi laifi na kuma ɗauka ina bin shi don ya yi haƙuri, amma ya kasa cire laifin da na yi wanda ban ma san meye ba a kaina. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.